Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yanzu yanzu Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya fito ya mayar da zazzafan martani tare da ƙalubalantar Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a kansa na raddi da ya mayar masa a yayin da yake gabatar da huɗubar sallar Juma'a, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya ƙalubalanci Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari da cewa tunda ya dage da cewa lallai lallai riƙe hannu a sallah ita ma sunna ce, to ga Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wanda shehun Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ne, ya tabbatar da cewa riƙe hannu a sallah shine sunna, da sauran maganganu da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi ya ƙalubalanci Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari. Yanzu haka Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya mayar da zazzafan raddi. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin raddin da shi Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya mayar wa Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, wannan wani takaitaccen tsokaci ne akan wasu maganganu da wani bawan Allah daga cikin masu magana da sunan addini a Najeriya ya yi a kaina, wanda ake kiransa ko ake masa laƙabi da Dutsen Tanshi daga wato garin Bauchi. A cikin surutansa da yake kira da huɗuban Juma'a, ya yi kusan minti 25 yana magana a kaina, wanda waɗannan maganganun da ya yi kusan ba ni da buƙatan waiwayansu da tsokaci a kansu, saboda ba maganganu ba ne na ilimi. Ba wata gaba da ya faɗa ta ilimi wanda ake da buƙatan a yi mai raddi ko a yi tsokaci a kanta. Lakin ya kira ta da sunan raddi zuwa gare ni kuma ya kama sunana. Wasu da yawa ba za su so in ce komai ba a kai, saboda soyayya da ganin girman cewa na wuce in waiwaya. To ina ba su haƙuri akan cewa sauraron maganan nasa ya sa ina da wani tsokaci da nake so in yi. Wannan tsokacin nawa zai zama a taƙaice sosai akan wasu gaɓoɓin maganansa 3 zuwa 5. Abu na farko da ke cikin maganganun da ya yi a kaina tun daga farko har ƙarke, zage-zage. Ya faɗi abubuwa mabambanta wanda a wurina zagi ne. Duk wanda ya gaya mun su ina kallon ya zage ni. Haka ni ma sanda na gaya ma wani na zage shi. Duk da zagi abu ne nisbi, zai iya yiwuwa abin da yake zagi a wurina wajen wani ba zagi ba ne. Abin da yake zagi a wurin mutanen Bauchi zai iya yiwuwa a wurin mu mutanen Zaria ba zagi ba ne ko akasin haka. To ni dai na fahimce su a zagi. Kowa yanzu daga cikin malaman Najeriya yana kukan ana zaginsa, ko da shi ne ya zagin. To shi yasa a duk sanda ka tuhumci wani da ya zage ka, kana da buƙatan ka faɗi kalmomin da ya faɗa na zagi, sai mutane su auna zagi ne ko ba zagi ba. Kalma na farko a cikin maganganunsa ya sifanta ni da neman a san ni, mai neman a san shi, neman suna. To shi kuma a yaren Hausa duk wanda aka ce masa mai neman suna, musamman a harkan ilimi, zaginsa aka yi. Abin da yake yi ba don Allah yake ba, ba gaskiya yake so ba, munafurci ne a tare da shi, yana yin abin da yake yi ne saboda a san shi. Wannan kalma ce ta zagi, wanda shi wannan bawan Allah na tabbatar ma cewa duk sanda ya ji wani ya kira shi da mai neman suna, zai ɗauke shi a matsayin wanda ya zage shi. Wannan na farko kenan. Na biyu, ya kira ni da mahaukaci. Ya kira ni da mahaukaci, wanda kalmar mahaukaci a duk yarukan duniya kalma ce ta zagi. Kusan duk wanda ka ce mai mahaukaci ka zage shi, zai fahimci ka zage shi, kuma kowa zai san ka zage shi. Kuma shi ma wannan bawan Allah a sanda aka ce mai mahaukaci yana ɗaukan ta a zagi. Ba da daɗewa ba na yi karo da wani bidiyonsa da yake kuka da cewa mutane na ce mai mahaukaci. Har yake cewa tun da shi mahaukaci ne bai kamata su rinka tanka masa ba, saboda ba mai tanka ma mahaukaci sai mahaukaci. Tunda sun ɗauke shi a mahaukaci su ƙyale shi ya ta haukarsa har ya mutu. To gashi ya kira ni da suna mahaukaci kuma ya tanka mu.
Wanda hakan na nuna cewa shi ma mahaukacin ne. Shi da kansa ya ba kansa hukuncin hauka, saboda ni mahaukaci ne kuma ya tanka mun. Shi kuma ba mai tanka ma mahaukaci sai mahaukaci, kamar yadda ya ce. Na karo da wannan bidiyon, wanda fito da shi in buƙatar haka ta kama ba wani abu ne mai wahala ba. Wannan na biyu kenan. Sannan na uku, ya kira ni da suna lagawi, lagawi bi fathillah, wanda wannan lagawi ɗin a larabce nisba ne zuwa ga lagu, ma'anansa mutumin banza ko mai maganganun banza. Duk wanda aka ce masa lagawi, an ce masa ma'anansa a larabci, an ce masa mutumin banza ko mai surutan banza. Wannan ita ma kalma ce ta zagi, wanda idan aka gaya ma wannan bawan Allah ko shakka babu zai ɗauke ta a matsayin zagi. Wanda musamman ma idan za mu duba yadda yake gudanar da huɗuba da abin da ke kasancewa a masallacinsa, shi ya fi dacewa da a kira shi da wannan kalma da nassin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi a cikin Bukhari da Muslim, annabi na cewa iza qulta li sahibika yawmal jumu'ati ansit wal imamu yakhutubu faqad lagauta. A duk sanda wani musulmi ya ce ma ɗan uwansa musulmi ranar Juma'a, a lokacin da liman ke kan mimbari yana huɗuba, ya ce masa ya yi shiru, to ya yi lago, ya yi aikin banza, ya yi maganganu na banza. A wani riwaya hadisin ya zo da ƙarin wa man lagha fala jumu'ata lahu. Duk wanda ya yi lagawa a cikin huɗuba ba ya da juma'a. Wanda a ƙarƙashin wannan hadisin, ko da shi wannan bawan Allah mun ɗauke shi a liman, to ta sanadiyan shi ana lagawa a masallacinsa, shi ya fi dacewa da a kira shi da suna lagawi. Ko a inda yake yin raddi da sunan yana min raddi ɗin, akwai wurin da mutane za su ji cewa wasu kusan mutum uku huɗu suna surutu, yana ce musu su shiru, a bar mutum ɗaya ya magana. Wanda yin hakan da nassin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sunan shi lagau. So ma'ana kaman karin maganar Larabawa da suke cewa ramatni bida'i hawan sallat, ma'ana sifarka ko aibinka ka jefe ni da shi, ka nuna ba kai kake da shi ba. Wannan aƙalla kenan wayannan guda huɗu wanda dukansu a wuri na zagi ne, ya faɗe su a kaina, wanda idan ya yi su da nufin zagi ne to ban yafe masa ba, za mu haɗu a gaban Allah. Idan kuma ba da nufin zagi ya yi ba, to na yafe, ina fatan cewa zai gyara, ba zai ƙara faɗansu ba. Wannan kenan. Sannan gaba ta biyu a cikin maganganun da ya yi, akwai tukka da warwara, tanaqud. Zan faɗi abu biyu na tanaqud a cikin maganganun da ya yi a kaina na kusan minti 25 zuwa 30. Ya kira ni da suna ɗan ɗariƙa fiye da so ɗaya. Sannan kuma a cikin maganan nasa ya ce na yi ridda daga ɗariƙa, na fita daga ɗariƙa saboda na saɓa ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Duk wanda ya saɓa ma Shehu Ibrahim a kowace mas'ala ya yi ridda, ya bar ɗariƙa ko ya ma bar musulunci a wurin 'yan ɗariƙa, a wurinsa, a abin da ya fahimta. To tunda na yi ridda a fahimtar ka, na bar ɗariƙa, don me za ka kira ni da suna ɗan ɗariƙa? Ka kira sunana. Wannan tukka da warwara ne, kamar mutum yana magana baya auna abubuwan da yake faɗi. Abu na biyu na tanaqud a cikin maganarsa, ya kira takaddan doktora ko takaddun jami'a da ake yi na karatun addini, digirin farko, na biyu da uku, da shahadatu zur, takaddun banza, takaddun ƙarya. A wurinsa ba su da daraja, ba su da muhimmanci, ba su da komai. A cikin nan ya faɗi haka. Sannan kuma a cikin maganar nasa yake cewa lugha na karanta, ban karanta fiqihu ba, ni ba faqihi ba ne, ban karanta hadisi ba, ni ba muhaddis ba ne, ban karanta shari'a ba, ni ba shar'i ba ne, haka ya faɗi. To shi dai wannan bawan Allah bai san ni ba, bai san tarihin rayuwana ba, bai san ina na taso ba. To ta ina ya san cewa abubuwan da ya faɗa ban karanta ba? Me hujjarsa, me ya dogara da shi? Babban abin da ya dogara da shi na zahiri, karatun da na yi na jami'a. Ba fiƙihu na karanta a jami'a ba, ba hadisi na karanta a jami'a ba, lugha na karanta.
Izan a wurinsa ba wanda ya san fiƙihu sai wanda ya karanta fiƙihu a jami'a. Ba wanda ya san hadisi sai wanda ya karanta hadisi a jami'a. Ba wanda ya san shari'a sai wanda ya karanta shari'a a jami'a. To gashi kuma ya ce karatun jami'a ko takaddun jami'a takaddun banza ne, wannan tukka da warwara ne, kamar mutum yana faɗan abin da bai sani ba. Za ka ce mun ban karanta fiƙihu ba a sanda ka karanta tarihin rayuwana, ka bi rayuwana tun da na taso, tun ina yaro, tun matakin firamare har ina nake, a ina ne karatu, a wajen suwa ne karatu, me na karanta a wurinsu, a gabansu. A lokacin za ka yanke hukuncin na karanta waɗannan abubuwan ko ban karanta ba. Wanda idan na yi rantsuwa yanzu ba tare da kafara ba, littattafan da na karanta na fiƙihu da hadisi da shari'a a gaban malami daga farko har ƙarke sun wuce guda 100, wanda in ta kama zan iya lissafo su. Kuma malaman da na yi karatu a wurin nasu, na karanta waɗannan littattafan a wurinsu daga farkonsu har ƙarkensu, kusan duk suna da rai. Waɗanda suka yi wafati zai wahala su kai guda biyu zuwa uku a cikinsu, duk suna da rai waɗanda na karanta a wurinsu. To dan me zaka ce ban karanta su ba kawai saboda a jami'a fakultin da na yi karatu ba fakultin da ake karanta waɗannan abubuwan ba ne? Wanda waɗannan da na yi karatu a wurinsu ɗin duka da ijaza, in ta kama za a iya nunawa wane ya karanta kaza a wurina daga farko zuwa ƙarshe. Musamman kutubu sitta daga farkon su har ƙarshe ina da ijazan na karanta su a gaban malami kalima kalima har ƙarshe. Wanda shi yanzu ƙila in aka ce ya fito da shi baya da shi. Wannan kenan. Sannan wato game da wannan gabar, gaba ta uku shine akan tattaunawan da na ce ba zan yi ba sai da wanda yake da digiri ɗaya ko biyu ko uku. Ya ɗauki wannan a matsayin abin izgili da istihza'i kamar yadda wasu da yawa suka ɗauke shi. Har a ƙarƙashin hakan ya ci mutuncin bayan Allah manya, wanda daga cikinsu na farko al'imamu Malik ya ce ko takaddan kashi ko kwashe kashi baya da shi. Hakanan ya faɗi haka akan Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda. Ya faɗi haka akan Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. Wanda hakan yana nuna cewa mutum yana rayuwa a zamanin da bai fahimci saƙafar zamaninsa ba, bai fahimci tarihi, bai fahimci wato saƙafar ilimi ba. Ita wannan takaddun da ake samu a jami'a, digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku, a zamanin da muke ciki su ne shaidan cewa mutum ya je makaranta ya yi karatu a zamanance. Wanda a duk duniya ko a Saudiyya, a duk sanda za su kafa wani kwamiti na malaman fiƙihu ko malaman hadisi, ko za su ɗauki ma'aikata masu koyar da wani abu na addini, ko da a masallacin Annabi ne, babban ma'auni da miyar ɗin da suke dogara da shi wajen zaɓen waɗanda suka cancanci su koyar, takaddun da suke da shi. A wannan zamanin da muke ciki, musamman game da matasa masu shekaru daga 50 zuwa abin da ya ƙasa, babu abin da ake dogara da shi a gane mutum ya je makaranta ya yi karatu in ba waɗannan takaddun ba. Baya nufin cewa duk wanda ya je ya gane, baya nufin duk wanda ya je malami ne, amma shi ne shaidan ya je makaranta. Amma wanda yake da shekara sama da 50 ba irin waɗannan takaddun ake nema a wurinsa ba. Abin da ake nema a wurinsa ijaza. Yanzu ka isa ka ce al'imamu Malik duk malaman da ya karatu a wurinsa ba malamin da ya masa ijaza? Ba ya da ijaza akan abin da ya karanta? Wannan takaddun da ake bayar a jami'a a tarihin musulunci shine ijaza. Yanzu kana so ka ce Shehu Tijjani a abin da ka sani a kansa duk abin da ya karanta ba malamin da ya bashi ijaza? Shehu Ibrahim duk abin da ya karanta ba wanda ya bashi ijaza? Wa'annan su ka kama sunansu, wa'anda ka kama sunansu, wanda ka kama sunan shi da sunan banza wanda ban san shi da shi ba, ba zan yi tsokaci a kansa ba. Waɗannan kana nufin ka ce ba su da ijaza? Misali digiri a larabce tarjamanta, musamman a nan Masar abin da suke kiran digirin farko al-ijaza al-aliya. Al-ijaza al-aliya. Al-ijaza ma'ana doktora ɗin kalma ce ta Turawa.
Afuwan, digiri na farko kalma ce ta Turawa, ma'anarsa al-ijaza al-aliya. Shaidan cewa ka yi karatu har ka kai wani mataki, ka tashi daga sahun waɗanda ba su yi karatu ba. Shi kuma digiri na biyu suna kiran shi da suna shahadatu takhassus. Ma'ana cewa wannan da ya je makaranta yana da wani ɓangaren da ma yake da gogewa a kansa, shahadatu takhassus, wanda a yaren Turawa ake kiransa da magister ko masters. Shi kuma digiri na uku a doktora, tarjamansa shine al'alimiyya bi kasrillah. Me ma'anan al'alimiyya? Shaidan mutum da yake da wannan takaddan akan abin da aka bashi wannan takaddan shi malami. Wannan duk muna da shi a tarihin musulunci, sai dai ɗan bambancin da ba a rasa ba. To a lokacin da za ka yi wannan kiyasi yana nuna cewa baka fahimci me ake nufi da digiri ba da na biyu da na uku a zamaninka, sannan baka fahimci me ake nufi da ijaza a zamanin dukan malamai da suka gabata ba. Shi wannan malamin a sanda zai yi tattaunawa da mutane yana kafa sharaɗin da ya dace da shi. Ni ba zan tattauna da wanda bai da kaza ba, bai da kaza. Ni kuma a gani na a yanzu yanda ake a social media ba zan yadda in tattauna da wanda ba ni da tabbas ɗin yayi karatu ba. Kuma a sakafan zamani na shaidan mutum ya je makaranta ya zama yana da digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku. Kuma ban ma ce dole haka ba, na dai ce na fi son haka. Wannan gaban kenan. Sai gaba ta ƙarke, ban so bidiyon ya tsawo ba, wadda da ita zan rufe magana na, shine wato wannan bawan Allah ya yi magana akan abin da bai fahimta ba. Akan wannan mas'alar tun daga farkonta har ƙarkenta babu inda na yi inkarin ƙabdu, ba inda na ce ƙabdu ba ya da asali a addini, ba inda na ce fahimta na ƙabdu makruhi ne ko hasali ma ni ƙabdu nake a sallah. Duk wanda ya san ni, ku yi ƙoƙarin binciken duk wanda ya san ni, muka yi sallah da shi, ya taɓa ganin na saki hannu a sallah? In ka ga na saki hannu a sallah akwai lalura, kuma mafi yawanci sai a sallan nafila nike sakin hannu a sallah, sallan tahajjudi ko sallan tarawih ko qiyamul laili khassa, in tsawo ya tsawo hannuna ya gaji a haka ina saki, haka in ya gaji a haka ina kamawa, musamman nan Larabawa a tahajjud suna tsawaitawa da yawa. Amma ni abin da na zaɓa ma kaina na fi karkatuwa da shi shine qabdu. Wannan ba shine topic ɗin ba, ba shine maudu'in ba. Maudu'in shine sadlu bid'a ne ba da asali a addini. Duk maganan da na yi akan haka ne. Duk wanda yake kallon sadlu a bid'a baya da asali a addini, ba sunna ba ne a sallah, ya zo mu tattauna da shi. Duk abin da na faɗa kenan. Shi kuma ya zo yana magana akan tabbatar da qabdu. Kaga an yi gabas ya yi yamma. Sarat musharriqatan wa sirtu mugharriban shattana baina musharriqin wa mugharribin. Duk maganganun da ya akai na minti 25 bai jawo aya ko ɗaya ba, bai jawo hadisi ko ɗaya ba. Abin da ya ɗauko shine mene? Littafin Maulan Musho Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, Raf'ul Malam. Wannan littafin nuska na ne, ina da shi ya'ani kusan shekara 20. Nuska ta tun kusan shekara 20 da ya wuce. Wannan nuskan da nake da ita, ya'ani wannan littafin na karanta shi aƙalla sau uku tun shekara 17 da ya wuce. Kusan duk abin da ke ciki ina iya hararo sa ko ban kawo shi bil lafzi ba. To a lokacin da wannan bawan Allah yake faɗan abubuwan da yake faɗa, duk wanda ya san littafin zai kalle shi a matsayin mai tadlisi, wanda yake wasa da hankalin masu saurarensa. Kamata ya yi a ce ya kawo inda Shehu Ibrahim a littafin ya ce sadlu bid'a ne bai da asali a addini. Wannan shine topic ɗin magana. To saboda in masa raddi akan abin da ya faɗa, zan karanto a cikin wannan littafin inda Shehu Ibrahim ya kawo cewa sadlu shi ma sunna ne a sallah kamar yadda qabdu yake sunna. Sai dai zaɓin Shehu Ibrahim qabdu ya fi rinjaye, kuma akan matafiyar Shehu Ibrahim ɗin nake, a kansa muka tashi. Qabdu shi ya fi rinjaye, shi nake yi. Amma kuma ina kallon sadlu shi ma sunna ne, yana da asali, ban kallon me yi a ɗan bid'a. Wanda a sanda na haɗu da mai inkarin qabdu, abin da nema mai inkarin sadlu irinsa zan masa ko sama da haka. Yanzu gashi a cikin wannan littafin Raf'ul Malam ɗin na Shehu Ibrahim, wannan bugun, duk da dai kusan bugu ɗaya littafi ke da shi. A cikin babin da malamin ya karanto abin da yake so, kamar wanda zai ɗauko fawailul lil musalli ne ki ƙarasa aya. Zalunci ne, ha'inci ne a ilimi, Ka ɗauko jumla ɗaya ko layi ɗaya a littafin malami kawai ka ce shine maganarsa. Musamman ya zama a cikin babin ko a cikin littafin akwai abin da ke rusa abin da ka jingina masa, kamar wanda zai zo ya ce Allah ya yi alkawarin zai azabtar da masu sallah, ya kawo fawailul lil musalli. A cikin babin da ya karanto ɗin, albabu thani fi wad'il yumna ala al-yusra fi salati wa kayfiyati, a cikinsa shafi na 80, shafi na 56, shafi na 56 yana naƙalto maganganun wato Almulla Ibrahim. A ciki yake naƙalto magana gashi bi lafzihi, yake cewa falaisa sadlu aidan kazalika makruhan. Sadlu ba makruhi ba ne. Dama duk raddin ana ma masu kallon ƙabdu makruhi ne, amma ba wanda ya ce sadlu makruhi ne ma. Falaisa sadlu aidan kazalika makruhan fil bilad. Sadlu ba makruhi ba ne a wannan garin da ake magana a kansa, mutanen garin ba sa ɗaukan shi a makruhi. Allati sara fiha shi'arur rawafid, wanda ya zama sakin hannu a sallah wani tuta ne, wani title ne na rafidawa 'yan shi'a. Ma'a anna khilafahu, tare da cewa saɓanin sadlu ɗin, saɓanin sadlu, akasin sadlu, allazi huwa alqabdu, wanda shine qabdu, thabitun fi sunna, tabbatacce ne shi ma a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙaulan a faɗe, hadisai ƙauliya sun zo suna tabbatar da mene? Wato qabdu. Wa fi'lan, haka a aikace, ka subutil irsal, kaman yanda sakin hannu a sallah shi ma ya tabbata a sunnar Annabi. Anna khilafahu allazi huwa alqabdu thabitun fi sunnati qawlan wa fi'lan ka subutil irsal, kaman yanda sakin hannu yake sunna, au azyad, ko fiye da haka ma, ko qabdu ya ma fi tabbata akan sadlu. Ma'ana saddun shi ma sunna ne, qabdun shi ma sunna ne. Mimman kana yaqbidu fi salawatihi kulliha fardan wa naflan min al-malikiyya, wanda babu lokacin a karanto duka, wanda shi wannan malamin ina masa tahaddi da shi da almajiransa. A cikin wannan littafin da ya ɗauka, ya ɗauko layi ɗaya inda Shehu Ibrahim ya ce sakin hannu a sallah bid'a ne, baya da asali a addini. Idan bai haka ba, to bai ma san me yake faɗe ba, kuma ya yi ma Shehu tadlisi. Ni gashi yanzu na karanto a cikin littafin, duk da wani zai iya cewa naƙali ya faɗa a ƙarƙashin maganan wani ne. A ƙa'ida ta ilimi, a duk sanda malami ya naƙalto maganan wani bai rusa shi ba, ya shiru a kansa, to ya yarda da shi. A littafin ka in ka naƙalto maganan wani baka rusa ba, to ka yarda da wannan magana. Domin wasu na cewa Shehu ya ce a wata risala huɗubansa Annabi bai taɓa sallah ya saki hannu ba. Suna jingina ma Shehu Ibrahim wannan magana tare da cewa naƙaltowa ya yi, suka ɗauke shi a matsayin maganansa. To haka nan ma gashi yana cewa anna khilafahu allazi huwa alqabdu sabitun fi sunnati qawlan wa fi'lan ka thubutil irsal aw azyad. Wannan da shi zan takaita, ban so maganan ya tsawo ba, ban so ya wuce minti 5 ko 10 ba, walakin da fatan a cikin abubuwan da muka yi akwai abin da za a amfana da shi. A magana na daga farkonsa har ƙarke ban faɗi wani kalma na ɓatanci ko zagi ba, tare da cewa wanda nike yi da shi ya cancanci a faɗi kalmomin ɓatancin a kansa, ya cancanci a faɗi kalmomin zagin a kansa, ko dan babin raddu sayyi'ati bis sayyi'a in ta zama ja'iza. Walakin ni ba ni akan wannan mazhabin, ba ni daga cikin waɗanda suke kallon in an zage ka ya halasta kai ma kai zagi. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya ganar da mu addini na gaskiya, ya hore mana riko da shi. Akwai gabar da ma na so in faɗa a kanta, amma ban faɗi, ban ce komai a kanta ba saboda ƙurewar lokaci, amma yanzu ta faɗo mun. A cikin maganar nashi ya kafirta ni, ya ce musulunci na bai tabbata ba, bai yadda da musulunci na ba, ba za a tattauna matsalan furu'a da ni ba sai musulunci na ya tabbata. Me madogaransa akan cewa musulunci na bai tabbata ba? Saboda na yadda cewa Shehu Tijjani ya ga Annabi ya ƙazatan lama naman. Ma'ana duk wanda ya yadda da hakan a wurinsa ba musulmi ba ne, wanda duk 'yan Tijjaniya sun yadda da haka a wurinsa, 'yan Tijjaniya duk ba musulmai ba ne. 70% a cikin sufaye sun yadda da haka a wurinsa, sufaye duk ba musulmi ba ne. So ma'ana in dai na shiga cikin layin waɗannan a wurinsa akan cewa ni ba musulmi ba ne, shay'un jamil. Wanda a cikin bidiyon nasa ma yana cewa mimbarinsa ya fi ƙarfin ya ambace ni.
Kawai ya ambace ni ne saboda Alƙur'ani ya faɗi ƙuda, don haka in ya ambace ni ba komai ba ne. Ma'ana wannan ita kanta a zatinta kalman zagi ne. Mutane su auna waɗanda yake faɗa a mimbarinsa, na tabbatar ma cewa akwai sa'annina, akwai waɗanda ba su kai ni ba. Akwai sa'annina, akwai waɗanda ba su kai ni ba. Tun da ƙa'idansa duk wanda ta kama zai iya magana a kansa, ba sai ya faɗi wannan maganan ba. Ya ji wani abu a kaina wanda ya kamata ya ce wani abu, kawai magana a kansa, ba sai ya kawo wannan abun ba, tun da haka ka'idarsa take. Amma faɗan hakan a kaina kalma ce ta zagi da cewa daidai nake da ƙuda ko ban kai ƙuda ba ko makamancin haka. So duk waɗannan abubuwan da ya faɗa, ufawwidu al'amra ila Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah shi zai masa hisabi akan duk abin da ke zuciyarsa da kan duk abin da ya faɗi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuma ni ma Allah zai mun hisabi akan haka. Muna fatan Allah ya gyara zukatanmu da ayyukanmu, ya azurta mu riko da addini na gaskiya, ya azurta mu gamawa lafiya. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Tsokaci na martanin da Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya mayarwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan, a yayin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙalubalance shi, ya yi masa zazzafan raddi a yayin da yake gudanar da sallar huɗuba. An ji dai irin hujjoji da maganganun da Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya yi. Ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.